Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu a yau Laraba 20 ga watan Maris shekarar 2024, inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa wani sabon rikicin ya ƙara barkewa tsakanin Afghanistan da Pakistan. A shekaran jiya Litinin ne ƙasar Pakistan ta kai hari da jiragen yaƙi na sama cikin ƙasar Afghanistan. Kamar da gwamnatin ƙasar Afghanistan ta rawaito, ta ce ya yi sandiyar salwantar rayukan mutane uku. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta alƙawarin baiwa ƙasar Masar tallafin dala Amurka biliyan 8 domin dakatar da baƙin haure bi ta cikin ƙasar Masar ɗin wajen shiga ƙasashen Turai. A ƙasar Gambia kuma, 'yan majalisun dokokin ƙasar sun kaɗa ƙuri'ar soke dokar da ta haramta yi wa mata kaciya a ƙasar, bayan da an kafa dokar 'yan shekaru da suka gabata. Kazalika za ku cewa nan gida Najeriya kuma, 'yan bindiga sun ƙara kutsa cikin wani gari da ake kira Kujuru a jihar Kaduna, sun sace mutane 87. Hakan dai na zuwa ne bayan da 'yan bindiga sun sace ɗalibai da malamai sama da 200 a wani ƙauye da ake kira Kuriga, duk dai a cikin jihar ta Kaduna. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A gurguje masu kallo na, na lura cewa kusan kaso 48 na masu kallon bidiyoyi na san ba sa bibiyan, ma'ana ba su yi mana subscribe ba. To idan har kuna jin daɗin labaran da nake kawo muku, ya kamata a ce kawo yanzu kun mana subscribe. Ku garzaya ku taba jar alamar subscribe da ke kasan wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba domin yin subscribe. Kunna alamar ƙararrawa ta yadda za a kasance mutum na farko da za a fara sanarwa da zarar na sake sabon bidiyo. Wani sabon rikicin ya ƙara ɓarkewa tsakanin Afghanistan da Pakistan. Kamar da gwamnatin Afghanistan ta sanar a ranar Litinin ɗin ta gabata, ta ce ƙasar Pakistan ta kawo musu hari da jiragen yaƙi na sama har sau biyu. Hari na farko an kai shi ne a wani yanki da ake kira Balma da ke yankin Paktika. Na biyun kuma an kai shi ne cikin wani yanki mai suna Safira. Waɗannan yankuna dai suna zaune ne akan iyakar ƙasar Afghanistan da Pakistan. Jiragen yaƙin na ƙasar Pakistan sun shiga cikin yanki ne da misalin ƙarfe 3 na dare agogon yankin. Harin nasu ya sanadiyar mutuwar mutane takwas. Gwamnatin ƙasar Afghanistan ta yi kirarin cewa fararen hula ne, mata da ƙananan yara. Gwamnatin ƙasar Pakistan dai ta ɗauki alhakin wannan hari, amma dai su sun ce ba cikin ƙasar Afghanistan suka kai hari ba, cikin ƙasar suka kai hari. Kuma su ba su kashe fararen hula ba, 'yan ta'adda suka kashe. A zahiri dai ƙasar Pakistan ta sha fama da hare-hare na 'yan ta'adda a ƙarshen makon da ya gabata. Daga cikin hare-haren har da wani da aka kai sansanin sojin ƙasar Pakistan a wani yanki da ake kira Waziristan, wanda ya sanadiyar kashe sojojin ƙasar na Pakistan guda bakwai. Waɗannan hare-hare da wata ƙungiya da ake kira da Jesse Fursani Muhammad ita ta ɗauki alhakin kai su. Ƙasar Pakistan ta ce ƙungiyar na zaune ne a cikin ƙasar Afghanistan, kuma ƙungiyar Taliban, wato gwamnatin ƙasar Afghanistan, suke ba su kariya. An yi jana'izar sojojin ƙasar Pakistan ne a ranar Asabar ta gabata. Shugaban ƙasar Arif Alvi Zardari da shugaban na sojin ƙasar Asim Munir sun samu halaccin wannan jana'iza.
मैं आपसे
Na yi alkawari sadaukarwa 'ya'yanmu ba zai taɓa tafiya a banza ba, sai mun ɗauki fansa. Mun yanke hukuncin ɗaukar mummunan mataki kan waɗanda suka aikata wannan aika-aika a cikin ƙasarmu.
जो भी टेररिज्म करेगा, हम उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे।
Hakan da yake nufin cewa tun farko sai da gwamnatin ƙasar Pakistan ta yi barazan ɗaukar fansa, kuma ta ɗauka bayan sa'o'i 24 shine ta kai wannan hari na yanzu. Ga kuma abin da gwamnatin Taliban ɗin ta faɗa a matsayin martani, zan karanto muku. Muna da gogewa ta dogon lokaci akan gwagwarmayar 'yancin kai kan kowane mai ƙarfin iko da ke ƙoƙarin mamaye mana ƙasar mu. Bai kamata ƙasar Pakistan ta ɗora ƙasar Afghanistan laifin rashin ikonsu ba da rashin iya aiki ko kuma matsalolin da suke fuskanta a yankunansu ba. Gwamnatin Taliban dai ta ce ƙasar Pakistan ba su yi aiki ba, kuma ba iya a baki bane, su ma suna mai da martani da bakin bindiga. An samu rahotannin musayar wuta tsakanin mayaƙan Taliban da sojojin ƙasar Pakistan akan iyaka a daren jiya Talata. Amma tambayar anan ita ce, ta yaya ne abubuwa suka kawo su ga haka, sannan kuma me zai faru bayan hakan? Domin samun amsoshinmu sai mun waiwaya shekaru 3 da suka gabata. A shekarar 2021 gwamnatin Pakistan ta goyi bayan ƙungiyar Taliban a mamayar da suka yi a Kabul, sannan kuma sun buƙaci ƙasashen duniya da su karɓi gwamnatin Taliban kamar sauran ƙasashen duniya, sannan sun buƙace su da su tallafa musu da tallafin kuɗaɗe. Amma cikin sauri abubuwa suka canja. Babban dalilin da yasa gwamnatin ƙasar Pakistan ta goyi bayan Taliban a wannan lokaci shine tana buƙatar taimakon su wajen yin maganin wata ƙungiya da ake kira TTP da ke cikin ƙasar Pakistan ɗin. Cikakken sunansu shine Tahriki Pakistani Talibani. Ƙungiya ce mai zaman kanta. Manufarsu shine kafa gwamnatin daular musulunci kamar irin wanda Taliban suka kafa a Afghanistan, ta hanyar kifar da gwamnatin ƙasar Pakistan. A ganin gwamnatin ƙasar Pakistan, Taliban za su yi amfani da ƙarfinsu wajen yin maganin wannan ƙungiya.
Amma sai suka yi akasin hakan. A wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ta ce gwamnatin Taliban suke taimakawa ƙungiyar TTP da makamai haɗi da kare su ta kowace fuska. A shekarar ta gabata, ƙungiyar TTP ta kai hare-hare har sau 650 cikin ƙasar Pakistan, wanda ya sanadiyar mutuwar 'yan ƙasar sama da mutum 1,000. Kaso 99 na wannan hare-hare da suka kaiwa suna kaiwa ne cikin wasu yankuna da ake kira Balochistan da kuma Khyber Pakhtunkhwa, waɗanda dukansu suna kusa ne da kan iyakarsu da ƙasar Afghanistan. Hakan ke nufin cewa gwamnatin Taliban su suka ɗaurewa ƙungiyar TTP gindi suke tsula tsayarsu a ƙasar Pakistan. Ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma ƙasar Pakistan ta fara ɗaukar mataki. A shekarar 2022 ta kai hari sak irin wannan akan iyaka, wanda ya sanadiyar kashe 'yan ƙasar Afghanistan har 47. Sannan kuma ta kori 'yan ƙasar Afghanistan ɗin daga cikin ƙasar Pakistan waɗanda suka yi gudun hijira. Akwai 'yan ƙasar Afghanistan kimanin miliyan 4 cikin ƙasar Pakistan da suka yi gudun hijira. Gwamnatin ƙasar Pakistan ta ce miliyan 1.700 daga cikinsu su tattara ina su ina su su koma ƙasar su. Sun yi hakan ne da sunan ƙara wa gwamnatin Taliban zafi, amma ko a jikinsu. Bayan haka, ƙasar Pakistan ta kai ƙorafi Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta buƙaci Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya su ɗauki mataki kan ƙungiyar Taliban. Sai dai kuma ba su yi komai a kai ba. Dalili ko shine tuni ƙasashen duniya suka zara hannunsu kan lamurkan ƙasar Afghanistan da kuma ƙungiyar Taliban. Za dai su iya cicaka da suka, amma ba dai su ɗauki wani matakin soji ba. Wanda ya kama ga tambayar mu ta ƙarshe, me zai faru bayan hakan? A magana gaskiya dai, gwamnatin ƙasar Pakistan kwata-kwata ba ta da wani ƙwari sosai. Gwamnatin farar hula ba ta da zarra, kazalika sojojin ƙasar. A watan Janairun wannan shekara da muke ciki, ƙasar Iran ta kai hari yammacin ƙasar, amma kuma bata ɗauki wani mataki ba, sai dai saƙon gargaɗi. Shi yasa a yanzu suka taso da zafi-zafi kan ƙasar Afghanistan. Amma kuma menene laifin sojojin ƙasar na Pakistan ne da suka goyi bayan Taliban tun farko, su kuma suka watsa masa ƙasa ido. Kuma ko shakka babu, ƙasar Pakistan ita kaɗai ce a cikin wannan yaƙi, ba don wai duniya ba su damu da ta'addanci ba, a'a, kawai sai don ƙasar Pakistan ita ke da alhakin duk wata rigima da take fama da shi a yau. To Allah ya kyauta. Yanzu kuma bari mu ga ƙasar Masar da aka fi sani da Egypt, inda wannan mutum mai suna Abdul Fattah al-Sisi ke jagorantar ƙasar. Ya kasance tsohon babban jami'in soji, don har sai da kai mukamin field marshal kafin ya sauya akalarsa zuwa siyasa. A shekarar 2013 ne Al-Sisi yanke shawarar karɓe ikon ƙasar Masar ta hanyar jagorantar wani juyin mulki da ya hamɓarar da shugaban ƙasar Masar na farko na mulkin demokuraɗiyya mai suna Muhammad Morsi. Bayan karɓe ikon da Al-Sisi ya yi, da shekarar ta zagayo an sake gudanar da wani zaɓe, har walau shi ya lashe wannan zaɓe. Hakan ke nufin cewa tun daga shekarar 2013 ne yake jagoranta ƙasar har zuwa yau. Mutumin da ya ɓar kuma sai tura shi gidan kaso. Bayan wasu 'yan shekaru, a shekarar 2019 ya rasu a gidan kasan. Da jin wannan labari za ku iya mummunan zato kan Abdul Fattah al-Sisi, kuma ko shakka babu ayyukansa na adawa ne da mulkin dimokuraɗiyya, wanda kowa ke sa ran cewa ƙasashen yamma za su yi ɗaukar wani mataki a kansa, ko dai su kafa mai takunkumi, ko su ƙulla mai shirin da zai kifar da shi da kan karagar mulki, ko ma su kashe shi. Sai dai kuma ba ko ɗaya da suka yi daga ciki, hasali ma sun riƙa bashi kyaututtuka kamar wanda ya lashe zakaran wasan dambe na duniya.
Today marks a historic
Yau rana ce da ta kasance mai cike da tarihi, tare da saka hannun haɗin gwiwa na ƙulla kyakkyawar alaƙar ƙawance wanda ya dogara da wasu ginshiƙai guda shida na muradan ƙasashen yamma da ƙasar Masar. Kuma ina mai farin cikin sanar da cewa ƙawancen namu ya zo da sabon tallafi na kuɗaɗe da za mu bayar da euro biliyan 7 da miliyan 400 a cikin shekaru 4 masu zuwa.
Of €7.4 billion for the coming 4 years.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta alƙawarin baiwa ƙasar Masar tallafin dala biliyan 8. Daga ciki akwai kuɗaɗen bashi da su basu masu rangwame da za su basu cikin shekaru 4 masu zuwa, su kuma ƙara wa ƙawancensu da ƙasar Masar ƙwari. Amma yanzu idan aka yi la'akari da tarihin Al-Sisi a ƙasar Masar, aka ga wannan abubuwa da suke yi a yanzu, za a ga cewa abin mamaki ne matuƙa. Sai dai kuma akwai dalilin da ya sa ƙasashen yamma ke ririta Al-Sisi kamar ƙwai. Babban dalilin dai shine bakin haure. A lokacin da Al-Sisi ya kan karagar mulki, abin da ya burge ƙasashen yamma shine ya dakatar da bakin haure marasa lasisi bi ta cikin ƙasar Masar domin shiga ƙasashen Turai. Shi yasa a yanzu suke biyan sa, suke ba shi kyaututtuka kala-kala. Wannan kan ke nufin cewa a shirye suke da su yafa kowane irin laifi domin dakatar da bakin haure shigowa ƙasar su. Shugaban ƙasar Masar dai ba shi kaɗai bane a wannan lissafi. Sun kulle yarjejeniyar hana shigo bakin haure da ƙasar Tunisia ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar na yanzu mai suna Kais Saied. Idan aka duba tarihin Kais Saied, shi ma ya kasance babban mai yaƙi da mulkin dimokuraɗiyya, domin ya durƙusar daga baki ɗaya jam'iyyar adawa na ƙasar Tunisia. Amma saboda wannan yarjejeniya da suka kulla da shi, sai suka yafe masa laifinsa. Bugu da ƙari, hakan take a ƙasar Mauritania. Sun kulla irin wannan yarjejeniya sak da ƙasar Mauritania da sa hannun shugaban ƙasar na yanzu mai suna Muhammad Ould Ghazouani. Muhammad Ghazouani dai shi ma ya kasance tsohon jami'in soja ya jagoranci juyin mulki har sau biyu a ƙasar Mauritania. Kuma waɗanda ya kifar har yanzu suna gidan kaso. Duk da wannan aika-aika da ya yi da suke ɗauka a matsayin laifi a gurinsu, ba su yi masa komai ba.
Hasali ma su riƙa shaƙa masa miliyoyin daloli. Abin da nake son nuna muku a wannan labari shine munafunci, ra'ayi, manufofi na ƙasashen yamma a ƙasashen duniya. A koda yaushe sukan yi magana akan ba da kariya ga mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai idan aka lura da wannan take-take nasu, za a ga cewa su kansu makiya ne ga mulkin dimokuraɗiyyar.
We will also work on our
Za mu yi aiki tare ne domin tallafawa mulkin dimokuraɗiyya da 'yancin bil'adama. Wannan tana ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU kenan. Sunanta Ursula von der Leyen. Ta ce babban dalilin da ya sa su ƙara ƙarfafa alaƙarsu da ƙasar Masar shine tallafawa mulkin dimokuraɗiyya da kare 'yancin bil'adama. Sai dai kuma idan aka duba bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar, sun janye tallafin da suke baiwa Nijar ɗin, sannan kuma kwanan nan suka je suka sami suka ce za su karɓe su a yanda suke, amma kuma da sharaɗi. Sai sun warware alaƙar da ke tsakaninsu da ƙasar Rasha da Iran, wanda tun anan da hannayensu suka kashe mulkin dimokuraɗiyya. Hakan ya nufin cewa su kansu ba su damu da shi ba, kawai dai suna yi ne domin su ƙaƙaba wa ƙasashen duniya ra'ayinsu da manufofinsu. Idan kuma aka dawo maganar 'yancin bil'adama, akan idansu ƙasar Isra'ila kewa Falasɗinawa zirin Gaza kisan kiyashi. Kawai yanzu sun kashe sama da mutane 30,000, mafi yawancinsu mata ne da ƙananan yara da basu san ma me ake ciki ba. Sai dai kuma ban sani ba, su ba sa ɗaukar sa a matsayin 'yan adam. A koda yaushe sukan yi magana akan dimokuraɗiyya da kare 'yancin bil'adama, sai da kuma ko kaɗan su ba sa amfani da hakan. A karan farko kuma bara mu leƙa ƙasar Gambia, inda ake kan ɗaukar matakin ɗage dokar da ta haramta yi wa mata kaciya a ƙasar. Matakin da ka iya sa ƙasar Gambia ta zamo ta farko a faɗin duniya da ɗage wannan dokar da ta baiwa miliyoyin mata a ƙasar kariya daga wannan ɗabi'a, ko kuma in ce al'ada. 'Yan majalisun dokokin ƙasar 42 ne suka kaɗa ƙuri'a a ranar Litinin ɗin da ta gabata kan ƙudurin doka mai cike da cece-kuce wanda zai soke haramcin yi wa mata kaciya a ƙasar Gambia, wanda aka zantar a shekarar 2015, ya taho da hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan kaso. Almami Giba, ɗan majalisar da ya gabatar da wannan ƙudurin doka, ya ce haramcin yi wa mata kaciya keta haƙƙi ne na addini da al'adun 'yan ƙasar da ke da yawan musulmai. Ƙudurin dokar da ya gabatar ya nemi kiyaye amincin addini da kare ƙa'idojin al'adu da ɗabi'un 'yan ƙasar, a cewarsa. Sai dai masu fafutuka da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce wannan ƙudurin doka na ɗage haramcin na iya zamowa koma baya ga ci gaban da aka samu na tsawon shekaru da ya rage barazanar illa ga haƙƙin bil'adama a ƙasar. Wata ƙungiya a ƙasar Gambia mai suna Safe Hands for Girls da ke yaƙi da kawo ƙarshen yi wa mata kaciya a ƙasar, ta ce wannan al'ada cin zarafi ne ga mata da ƙananan yara. Yawanci kuma yakan jawo musu ciwo, wani lokacin ma har ta kai ga an rasa rai. Ƙungiyar ta ƙara da cewa yawancin masu goyon bayan yi wa mata kaciya a ƙasar maza ne, ba mata ba. Muhawarar soke haramcin wannan al'ada da tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh ya kafa, da ya shafa tsawon shekaru 22 na mulkar ƙasar Gambia kafin hamɓarar da shi a shekarar 2016, ya kawo rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar ƙasar. An fara wannan muhawara ne tun daga watan Agustan shekarar da ta gabata, bayan an ci taron wasu mata uku da suka yi wa jariran mata takwas kaciya, inda suka zama mutane na farko da aka fara yankewa hukunci akan haramcin wannan al'ada. Yanzu dai an ce an tura ƙudurin dokar zuwa kwamitin majalisar dokokin ƙasar domin tantancewa kafin a yanke hukunci na gaba, kuma hakan zai iya ɗaukar watanni 3. Kwamitin za ta iya yin gyare-gyare a cikin ƙudurin dokar idan da buƙatar yin hakan. Kaso 72 cikin 100 na matan ƙasar Gambia da suke da shekaru 15 zuwa 49 an yi musu wannan kaciya, a cewa wani rahoto da hukumar UNICEF ta fitar a shekarar 2021. Bisa yadda bincike nuna, wannan kaciya da ake wa mata da yawa takan ja musu cututtuka masu haɗari da suka hada da rashin haihuwa, cutar infection, zubar jini da dai sauransu, wasu lokutan ma har ta kai ga an rasa rai. To Allah ya samu dace. A nan gida Najeriya kuma, 'yan bindiga dai sun ƙara yin abin da suka saba. A yanzu ma sun ƙara sace wasu mutane 87 a wani sabon hari suka kai wani ƙauye da ke jihar Kaduna. Hakan dai na zuwa ne bayan da sun kwashe ɗalibai da malamai sama da 200 a ƙauyen Kuriga. Kamar da rahotanni suka bayyana, wannan sabon hari da suka kai sun kai shi ne cikin wani gari da ake kira Kajuru da ke jihar Kaduna. Daga cikin waɗanda suka sace dai akwai mata da ƙananan yara, su ma suka fi yawa. 'Yan bindiga dai na ci gaba da cin karensa babu babbaka a ƙauyukan arewacin Najeriya, inda suke ci gaba da sace mutane suna neman kuɗin fansa. Hakan kuma ya raba da yawa daga matsugunninsu da gonakinsu. A ranar Litinin da gabata, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya ce lamarin Kajuru ya faru ne a daren ranar Lahadi, kuma yanzu an tura jami'ai su domin su je su ceto waɗannan bayan Allah. Kawai yanzu dai an samu rahoton dawowar mutane 5 daga cikin 87, wanda aka ke nufin cewa saura mutane 82 a hannun waɗannan 'yan bindiga. Hukumar tuntuɓa da ƙasa, wato Nigerian Risk Consultancy, ta ce ta samu rahoton sace mutane 4,777 a faɗin Najeriya tun daga lokacin da shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya hau kan karagar mulki a watan Mayun shekarar ta gabata.
To mu dai fatan mu a koda yaushe shine Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Da me mutum zai ji, da tsadar rayuwa ko kuma da biyan kuɗin fansa? Masu kallo, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Swap domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.